Aikin da Ubangiji subhanahu wataala ya tsine ma duk mai yin shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man amila amala qauma Lut. Allah ya tsine ma duk wanda ya aiki irin aikin mutanen Annabi Lot. Namiji ya zo wa namiji ko makamancin wannan. Wannan aikin da ake so a ba goyon baya a yau a duniya gaba ɗaya da sunan demokradiyya, la'anatullahi alaiha. Allah tsine ma demokradiyya. Duk wani hayaniya da tarkace da abubuwa na Allah insaniya, dabbanci yana ƙarƙashin wannan tsarin. Har a riƙa magana wai ya za a kai abin asambili a yi vote a yarda cewa wai 'yan liwaɗi suna da 'yanci. 'Yanci mai suke da? A lokacin da Allah zai azabtar da al'ummar da aka samu wannan mutanen a cikinsu, ba a tantancewa fa, da wanda yake da wanda baya, duk Allah zai kaɗa su gaba ɗaya ya azabtar da su. Sai an je gobe kiyama a tantance waye yi wa bai ba, kuma sai a ce buku da 'yancin da za ku yi magana. To tsari daga cikin tsare-tsare na irin tsarin yau, kuma wannan irin al'abun da yadda aka ba shi goyon baya da kulawa ta wuce duk abin da kake tsammani. Ƙasashen Amurka ne, ƙasashen Faransa ne. Su Faransa aslan har a ciki kai har shugaban ma, shugaban ƙasan yana da wai iya da mata kuma namiji ne. Subhanallah. Daga cikin ministrorin shi akwai waɗanda haka ne aikinsu, liwaɗin nan shine aikinsu, kuma auren jinsi suke yi a yau fa. A yau, saboda mutum daƙiƙi ne kai, in ba daƙiƙanci ba na abin da ya shahi mutumin da yake da'awar irin waɗannan mutanen cewa wai ba za a iya tahiya sai da su ba, dan mi su suwa ne ne a bakin mi suke? Arne, arne ma ƙazami lalacacce. Wani lalace kai wani lalacin babu. Annabi Lut yake cewa wannan aikin da kuke fa ma sabaqakum ahadan min alalamin, a duniya kaf ba wanda ya riga ku irin wannan aikin. Muna karantawa, ana karanta mana mutanen Annabi Lut ga abin da suka yi, Allah ya halakar da su, ya azabtar da su, ya musu kaza. Kuma wai a zo a yau ga Qur'ani, ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an karanta Qur'ani, an hardace shi, ana aiki da shi, ana karanta hadisai, ana aiki da su. Wai wani mutumin banza a husalatul qawm, tarkace a cikin mutane, wai ya zo ya nuna muku cewa ai ga yanda ake nihi da wayewa. Wallahi ƙarya ne. Kai ne baka waye ba, kai ne kidahumi, kai ne sakare, baka san abin da kake ba. Kana so ka tallato kawai dan an ce maka wai kaza ake so ka yi a cikin al'ummarka, sai ka ɗauko wannan. Ko arne arne ne in ya ce maka kaza za ka yi a tsarin mulkin ƙasarka, ka ce abu kazan nan bai yayuwa, ba tsarinmu ba ne ba. Amma ka zamanto mutum kamar dabba. Subhanallah. To waɗannan mutanen duka Allah ya hallakar da su. Allah yake cewa a